Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari ta fito tana share gidan, sai ga Saifuddin ya fito cikin shirinsa zai fita. Ya tsaye yana kallon ta, fuskar nan tasa ba annuri, ya ce, "Ke, zo nan." Kallon Kiti ta da ke biye da shi, bai ko ma sani ba, ta ce, "Ni ba zan iya zuwa ba, kawai ka faɗi maganarka, ina jin ka." Wani mugun kallo ya mata tare da matsawa inda take. Da sauri ta ja baya har tana ƙoƙarin faɗuwa, ta ce, "Don Allah ka tsaya, kar ka matso. Wallahi tsoron kyanwa nake, kuma ga ta nan a bayanka tana bin ka." Kallon Kiti Saifuddin ya sannan ya maida dubansa gare ta. Fuskarsa a ɗaure ya ce, "Allah ya sa idan na matso mutuwa zaki, ba zan tsaya ba. Kuma kina ɗagawa daga inda kike sai na jefo miki ita wallahi." Da sauri Zara ta ce, "Na ji, zan tsaya, amma don Allah na roƙe ka kar ka matso inda nake." Bata ƙarasa ba sai ganinsa ta a gabanta kamar walƙiya. Za ta gudu ya fusgo ta da ƙarfi, sai ihu take tana tsalle-tsalle. Ba ta son kyanwar ta taɓa ta. Marin da ya mata ne ya sa ta tsaya cak tare da ƙamewa guri ɗaya. Jikinta sai rawa yake. Saifuddin ya ce, "Za ki daina wannan rawar jikin ko sai na ƙara miki wani marin?" Da ƙyar Zara ta ɗan iya controlling ɗin kanta. Muryarta tana rawa ta ce, "Na daina, faɗa abin da za ka faɗa min ka tafi don Allah." Sai da ya kama kunnenta ya murɗe sosai sannan ya ce, "Sharuɗan gidan nan zan gaya miki, don haka ki saurare ni da kyau ki ji. Daga yau ɗakina ya zama dole shi ne farkon inda za ki fara sharewa. Sannan ko za ki yi sauran share-sharen gidan nan sai kin gama nawa. Sannan mai gadi kike yi wa tsawa kan ya gaya miki ruwa ya ɗauke ko? Ki ji in gaya miki, ya fi duk wani naki daraja a gurina. Don haka daga yau ke ce za ki ci gaba da yin duk wani aikin da yake yi a gidan nan. Sannan idan Umma ta aiko da abinci kar ki kuskura ki ce za ki ɗiba, har sai ni na ɗiba. Na ba mai gadi, na ba mage na, mun ci ya ishe mu. Sannan za ki ci abin da muka rage. Idan kuma kika saɓa ɗaya a cikin waɗannan ko?" Ya kwafa tare da ture ta gefe ta faɗi. Suka fita tare da Kiti. Binsa kawai Zara ta yi da ido. Duk da sharuɗansa sun mata tsauri, ba za ta bijirewa abin da ya ce ba, ta san jiranta kawai yake. Abu kaɗan sai ya kai mata duka. Kwana 2 kacal da yin aure amma marukan da ta sha sun kai 5. Bayan muguntar da yake mata. Don haka ba za ta yarda ta ci gaba da zama jakar shi ba, amma za ta yarda ta zama baiwar shi na ɗan wani lokaci. Nan ta share hawayen da ke kan fuskarta sannan ta ci gaba da share-sharenta. Bayan ta gama ne ta je ta yi wanka ta shirya. Sannan ta je ta ɗora kanta breakfast ta ci. Ta gwammaci ta riƙa dafa wa kanta abinci ta ci, ya fi mata sauƙi akan yadda ya ce ko banza ma Umma sati ɗaya ne za ta yi tana aiko musu da abinci. Haka ta yi ne ita kaɗai a gidan, ba wanda ya zo har dare. Kamar ba sabuwar amarya ba, saboda unguwar nisa ne da ita sosai. Sannan unguwar ba ta da hayaniya, ko ina tsit. Ba kasafai kake ganin mutane ba, bare kuma hutu ya ƙare an koma makaranta. Bata wani damu ba tunda akwai kayan kallo, saboda akwai ta da son kallo sosai. Abin ka ga baƙauyen mutum. Ga kuma sabuwar wayarta da ta yini tana dannawa, ganin cewa ta iya abubuwan a wayar. Sai bayan isha'i Saifuddin ya dawo gidan tun fitar safe. Cike ya sami dining jere da abinci. Breakfast na rana da kuma dinner duk suna jere a kai. Ko da ya duba ba wanda Zara ta ci a ciki. Taɓe bakinsa kawai ya nufi ɗakinsa ya ga ko ta share mishi ɗakin. Sai kuwa ya samu ɗakin tsaf-tsaf, ko ina a shirye, sai ƙamshi yake yi. "Kin kuɓuta," shi ne abin da ya faɗa sannan ya cire kayan jikinsa ya faɗa wanka. Ya wanka ya shirya ya fito ya ci abinci shi da Kiti magensa da ya ɗibar mata nata daban. Take ta cinye abincin kaf saboda farfesun kifi ne ya zuba mata. Sake zuba mata wani ya yi. Bayan sun gama cin abincin ne ya kira mai gadi ya ce, "Kwashi duka sauran abincin." Ai kuwa mai gadi ya kwashe duka ya tafi da shi. Ƙarfe 10:30 na washe gari Zara ta shiga ɗakin Saifuddin za ta gyara masa ɗaki. Duk a tunaninta baya nan, ya fita zuwa gurin aiki. Amma sai ganinsa ta yi shi da wata mace. Amma sai ganinsa ta yi shi da wata mace ba ta jiya ba.
Ihu ta saki tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin ganin yanayin da ta gansa a ciki, ya ma fi wanda ta gan shi shi da Sofi. Ta fito ɗakin a guje. Saifuddin ya tashi da zafin nama ya nemi tawul ya ɗaura ya biyo ta. Kafin ta shiga ɗakinta tuni ya fusgo ta. Gabanta sai wani irin dukan uku-uku yake, ta rintse idanunta gam tare da ƙamewa guri ɗaya. Tana jiran saukar mari. Bai mare ta ba sai haɗa ta yi da jikin bango ya shaƙe ta yana tambayar uban me ta je yi a ɗakinsa. Zara da ke ƙoƙarin janye hannunsa daga shaƙar da ya mata, ta ce to ba kai ne ka ce na riƙa share maka ɗakin ba? To shi ne don ubanki za ki shigo min ɗaki kai tsaye sai ka ce ɗakin awakai? To meye bambanci kai da ko bunsuru ma baya abin da kake? Ihu ta saki saboda lafiyayyun marukan da ya zuba mata. Ta fashe da kuka ta ce Allah ya isa wallahi. Ka cuci su Baffa da suka same ka ta hanyar halal, suka baka tarbiyya amma ka zamo musu ɗan akuya. Dukanta Saifuddin ya shiga yi iya ƙarfinsa yana bal da ita sai ihu take tana neman guduwa. Sai da wacce yake tare da ita ta zo ta rirriƙe shi tana faɗin haba myself. Ya za ka biye wannan bagidajiyar yarinyar da sam ba tarbiyya ne da ita ba? Komai rashin tarbiyyarta ne sai na ladabtar da ita. Saifuddin ya faɗa a fusace tare da barin gurin ya shiga ɗakin shi. Yayin da Zara kam tuni ta shige ɗakinta ta rufe. Ta ci kukanta har ta gode wa Allah. Sai da ta tabbatar ya bar gidan sannan ta fito ta share ko'ina na gidan, amma ta ƙi share ɗakinsa. Sai Cerelac ta je ta haɗa wacce zamanta a birni ne ta fara iya shan shi. Tana kuma ganin yadda Umma ke haɗawa idan za su yi breakfast. Shi ne ta iya don tana son shi sosai. A nan falon ta zauna ta kunna kallo ta fara shan abinta.
Amma tana fara sha ta tofar da spoon ɗin farko da ta fara sha. Ta tashi a guje ta shige ban ɗakin ɗakinta.
Sai kwara amai take. Bayan ta samu ya tsaya mata ta zo ta yi zaune kan gado tare da dafe kanta wacce ba komai ne ya sa ta amai ba sai tuno mugun ganin da ta yi a ɗakin Saifuddin wanda ita kaɗai ta san me ta gani. Sai da ta samu nutsuwa sannan ta koma a ƙasa ta ɗauki abinta ta tafi da shi kicin. Kallonsa take ya ji madara sosai, da sauri ta rufe idonta ta zubar da shi cikin sink ta kunna famfo har sai da ta tabbatar ya wuce. Sannan ta buɗe idonta ta rufe famfon ta koma falo riƙe da mofa ta goge gurin da ta tofar da na bakinta. Sannan bayan ta mayar ta je gun dining ta buɗe breakfast ɗin da Umma ta aiko musu. Irish ne da soyayyen ƙwai sai plantain wanda sai da Saifuddin da farkashi suka ci mai isar su sannan suka fita. Rufe breakfast ɗin kawai ta je ta kwanta kan three-seater. Ta so ta ɗan ci amma yanda zuciyarta take tashi ta san ko ta ci amayar da shi kawai za ta yi. Ɗan kwanciyar da ta yi ne bacci ya kwashe ta a gurin. Saifuddin ya shigo da saurinsa ya haura sama zuwa ɗakinsa da alama mantuwa ya yi. Sai da ya dawo sannan ya lura da Zara kwance tana bacci. Ya tsine fuskarsa ya kamar ya ga kashi saboda still tana sanye da kayan bacci bata koyi wanka ba. Ya girgiza kansa kawai ya nufi gun dining ya duba breakfast ya ga yanda suka bar shi haka yake. Fita kawai ya yi sai ga mai gadi ya shigo ɗauke da sallama a bakin shi. Tashi Zara ta yi ta amsa sallamar tana kallonsa da kamar mamaki. Kafin ta ce wai malam lafiya? Ya ce yallaɓai ne ya ce na zo na ɗauki abinci. Ta ce haba kai ko malam fi sabilillahi sai ka ce ba musulmi ba. Ai da sai ka tsaya a waje ka yi sallama sai in kawo maka ko? Ki yi haƙuri yallaɓai ne ya ce na shigo kawai na ɗauka. A tunanina ba kowa a falo ai da ba zan shigo ba. Ta ce ai ko ba kowa ka san dai ba dacewa ba ne ka shigo. Ya shigo ɗin 'yan rainin hankali. Ji nake ke ba haka kawai kike shigo wa mutum ɗaki ko sallama babu ba. Shi har ma ya yi miki sallama. Cewar Saifuddin wanda ya kuma dawowa sannan ya kalli mai gadi ya ce, da Allah je ka ɗauki abincin ka tafi, daga yau idan ka shigo kar ka sake tsayawa sauraron wannan shashashar. Ba mamaki ma ubanki na can yana neman ko gadin ne ya samu bai samu ba, amma saboda kin zo birni shine har kina da wani ƙwarin gwiwar da zaki tasa mai gadi a gaba kina gaya masa maganar banza. Zara ta sha kunu ta miƙe tsaye cikin ɓacin rai ta kalle sa ta ce ka ga malam, wallahi duk abin da za ka yi min kai min amma kar ka sake sako ubana a ciki. Ɗan akuya kawai da bai san darajar iyayen shi ba. Ta dalla mishi harara tare da buga wani uban tsaki ta wucewarta.
Cak Saifuddin ya tsaya ga lala yana binta da kallo cikin mugun mamakin yadda aka yi ta samu damar raina shi haka. Hakika duk Abba ne ya ja masa wannan rainin. A ce bai ga wacce zai haɗa shi aure da ita ba sai wannan bagidajiyar Bafulatana. Nan idanuwansa suka sauya zuwa launin ja, ya jinjina kansa kawai ya fita. Satin ta biyu a gidan, ranar Friday sai ga Nusaiba ta zo ita da Yusra. Sosai Zara ta yi murna saboda tun wancan lokacin ba su sake dawowa ba, saboda makaranta da suke zuwa. Saboda makaranta a haɗe take da Islamiyya, in an je tun safe sai ƙarfe 5 ake dawowa. Asabar da Lahadi ma kuma su tafi Islamiyya, ga extra lesson da ake yi musu a gida. Ko yanzu ma suna dawowa daga makaranta ko abinci ba su ci ba suka shirya suka zo. Amma waya kam suna yin ta sosai, shi yasa take ɗan jin damar kewarsu. Dama ta kammala girkinta kenan suka zo, ta ɗebo abincin suka yi zaune a nan falo sai ci suke suna hira. Suna kammala cin abincin ne Nusaiba ta ja Zara suka je ɗaki. Kan gado suka zauna, Nusaiba na kallon Zara ta ce, "Sista, sati 2 kacal amma kin ga yadda kika rame?" Murmushi Zara ta tana mai kallon kanta. Dama ya jikin nata yake balle kuma an ce ta rame. Ta ce, "Ai dole na rame Nusaiba, ina tare da wanda baya da burin da ya wuce kullum ya ga ya sauke wata sabuwar muguntarsa a kaina." Nusaiba ta ce, "Kina nufin yaya bai daina miki abubuwan da yake miki ba?" Nusaiba kenan. Da wuri haka? Ai sai abin da ya ƙaru. Sista, wato wani namijin sai kin nuna masa ba kya jin tsoronsa, sannan fa za ku zauna daidai. Don haka ki daure ki riƙa nuna masa kamar ba kya jin tsoronsa. Za ki ga ya daina, ku dawo kun zauna lafiya. Har abada ba za mu taɓa zama yadda kike tunani ba Nusaiba, saboda ba kaɗan ba yayanki ya tsane ni, haka ni ma. No sister, yaya ba ke ya tsana ba, kawai shi ne haka yake, baya son mutanen ƙauye. Gashi kuma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci har kin fara wayewa, saboda kina son ki ga cewa kin waye ɗin. Da muka je Rimin Dako lokacin sa lalle ai kin ga sai magana ake ta yi, inna sai jin daɗi take. Don haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya, amma ba a fannin kwalliya ba, tunda ba laifi kin ɗan iya. Wani fannin za mu yi kenan yanzu? Zara ta tambaya tana mai kallon Nusaiba tare da gyara zamanta. Nusaiba ta ce, "Tun zuwanki gidan nan wani irin kaya ne kike sawa?" Atamfa kawai nake sawa, kuma ko kwalliya ma bana yi saboda gaba ɗaya tun da aka yi auren nan na ji komai ya fita a raina. Duk da ina son kwalliyar birni sosai. To ba ma kwalliyar ba dai. Dan kayan da nake son ki riƙa sawa ba sa buƙatar wata kwalliya sosai. Ko simple kika yi ta ishe ki. Tunda ke ma kyakkyawa ce, ko baki yi kwalliya ba da kanki kike fitowa. Murmushi Zara ta ce, "Ni dai gaya min wani irin kaya ne." Ba wasu kaya ba ne face ƙananun kaya. Da sauri Zara ta waro idonta waje tare da dafe ƙirji ta ce, "Ƙananun kaya fa kika ce Nusaiba. Dan Allah rufa min asiri. Kayan 'yan iska ne fa, ina ni ina saka su. Ai ta kallo na a 'yan iska. Masu sawa ma dai Allah ya shirye su idan suna da niyyar shiryuwa." Dariya Nusaiba ta yi sosai sannan ta ce, "Wa ya gaya miki sai ɗan iska kawai ke sa ƙananun kaya? Wayewa ce fa kawai. Kuma na ga ke ma kina son ki waye ɗin ko?" Sosai ina so, amma ba irin wannan wayewar ba gaskiya, don ba zan iya sa ƙananun kaya ba. Haba sista, kamar baki yi boko ba? Ai ƙananun kaya su ne za su fito da ke. Nusaiba, ban fa taɓa sawa ba, ta ya ma zan fara? I, da sannu za ki fara har ki saba da kayan. Ki zo kina mishi yanga. Zara ta ɓata fuska ta ce, "Ni kam ba zan yi ba. Ai abin da kake so za ka yi wa yanga. Ni kuma ba na son shi ko kaɗan. Ba kuma zan taɓa son shi ba har abada. Ko da kuwa maza sun ƙare a duniya." Nusaiba ta dafa ta ta ce, "Ki fahimce ni sista. Wato so nake ki ja a kanki girma ya daina ganin ke 'yar ƙauye ce har yana miki wulaƙanci." Shiru Zara ta yi, burinta kenan dama, in haka ne kuwa za ta ƙoƙarta. Ta ce, "Shi kenan zan yi." Daɗi Nusaiba ta ji, wacce ba girma kaɗai take son jawa Zara ba, burinta soyayya ta ɗarsa a tsakaninsu. Jamil suka samu jingine da jikin motarsa ya faka ta a wajen fakin. Gaida shi suka yi sannan suka wuce. Zara da ta rako su har sai da ta ga wucewar sannan ta dawo. Jamil da ya bi ta da kallo tun wucewarsa har dawowarta. Ya tsaida ta ya ce don Allah ta kira mishi Saifuddin idan yana ciki.
Ya yi ta kiran shi a waya bai ɗaga ba. To ta ce mishi ta wuce ba tare da ta san Saifuddin yana nan ba ko baya nan. Dan tunda suka shiga ɗaki ita da Nusaiba ba su sake fitowa ba. Yusra ma can ta same su sai da za su koma ne sannan suka fito. Da shigar da kai tsaye ɗakinsa ta nufa tana mishi nokin. Sai can ya buɗe ƙofar. Kallonta yake fuskarsa a ɗaure mai ɗauke da alamar bacci yake ta tashe shi. Ya ce wai ke jakar ina ce daƙiƙiya, ba na hana ki zuwa ko kusa da ƙofar ɗakin nan ba. Kallonsa ce tare da kauda fuskar ta gefe sannan ta ce, da ka hana min ai baka gaya wa abokinka cewa in ya zo ya riƙa shigowa kawai ba sai ya aiko ni ba. Nan kawai ta wuce abinta zuwa ɗaki. Saifuddin ya bi ta da kallo tare da yin ƙwafa sannan ya fito. Ya samu Jamil ransa a ɓace. Yana faɗin kan me za ka tsaya a waje kamar wani baƙo baka shigo ciki ba. Baka shigo ciki ka same ni ba. Har da aika wannan sakaryar yarinyar. Jamil da ke kallon sa ya ce kar fa ka manta. Nan gidan aurenka ne ba kamar gida ba ne da zan je ɓangaren ka kai tsaye. Saifuddin ya taɓe bakinsa ya ce wai shirman banza auren da kanka zai koma in huta da jaraba. Ni har yanzu mamakin ka nake wallahi. Wai baka ga abun so ba sai wannan abar. Har kana jira na na sake ta ka aura. Ba mamaki ma tausayinta ne kawai kake ji. Sai ka aure ta ka zo kana yin da na sani. Jamilu ya murmushi tare da girgiza kansa ya ce Saifuddin kenan. Har abada ni ba zan taɓa nadamar auren Zara ba insha Allah. Sai dai in ko kai ne za ka yi nadamar sakinta. Wani mugun kallo Saifuddin ya mishi tare da daka kafar shi da ƙarfi kan yatsun kafar Jamil. Ƙara Jamil ya yi saboda jin zafin dukan kafarsa da Saifuddin ya yi. Ya kai hannunsa yana shafa yatsun kafar shi idonsa kan Saifuddin. Ya ce amma Saifuddin ka cika mugu wallahi. Da zafi fa. Hararsa Saifuddin ya ce ai kai ne cikakken mugu. Kan me zan yi nadama akan na saki wannan abar? Har abada wallahi ba zan taɓa yin nadama ba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.